Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 28. One, two, three, action! Jide da ke gefen cameraman ya faɗa. Content ake shooting wanda za a riƙa ɗaura tallace-tallace a gidan TV da kuma wanda za a riƙa ɗaurawa a social media. Yanzu haka daga makaranta nake, ina zuwa na canja kaya, na saka baƙin chef coat da aka rubuta sunan Chef Z's gidan girki a jiki. Yana daga cikin branded uniforms da Agnes ta saka aka mini. Hatta apron ɗina shi ma sunan da ke jiki kenan. Kwanaki gudu suke, mun gama staff training last week, yanzu kuma ana creating content wanda za a riƙa tallata restaurants ɗin da shi. Gashi kuma wannan Asabar ɗin magabatan Jalal za su zo gidanmu, nan da kwana 2 fa kenan. Idan na ce muku tun daga ranar da Jalal ya kai ni ganin Hajiya ban sake samun sukuni ba, to ba ƙarya na yi ba. Yanzu da komai ya fara matsowa, aure, restaurant, sai nake ganin ashe fa ba ƙaramin risk na ɗauka ba. Idan ba karambani irin nawa ba, ta ya zan haɗa aikin restaurant, final year a makaranta da kuma maganar aure? Ko da yake aure kam wahalar a yi shi ne tunda ba auren soyayya ba ne, I don't think akwai wata hidima da zan yi wa mijina, I mean mijin da zan aura. Ko da yake idan aka yi auren fa a wajen mutane Jalal mijina ne, kuma ni ma idan zan yi maganarsa hakan zan faɗa. Wa ya ga mijina? Na ɗan sake murmushi. Amma ai ba zan zauna a gidan Jalal kamar kayan wanki ba ko? Dole zan kula da gidan and probably ni zan riƙa yi masa girki. Idan ma tare za mu zauna da Hajiya, na san ni za ta ce na riƙa dafa mata abinci. Wohoho, ni Ziyada, na ɗauko wa kaina dala babu gammo. Na mai da hankalina kan abin da nake yayin da cameraman ya matso kusa da hannuna inda nake zuba daddawa a cikin miyar da nake girkawa saboda ya samu close-up shot. Ɗazu a makaranta daga practical na taho, yanzu ma kuma na fi awa 2 ina tsaye ina girki. Yanzu ma kuma na fi awa 2 ina tsaye ina girki ana ɗauka. Tuwo miyar kuka shine abinci na uku da muke ɗauka a yau kaɗai. Bayan nan zan sake yin miyar taushe shi ma a ɗauka. Ya ilahi, neman halal da wuya. Musamman ma mu mata da muka ɗaura ɗamara muka ce muna so mu samu na kanmu. Yanzu da aka yi nisa da shooting ɗin sai na ji na fara jin cramps kaɗan kaɗan. Subhanallahi, this cannot happen. Sai gobe za mu ƙarasa shoot ɗin nan fa. Idan period ɗina ya zo yau ba zan iya yin komai gobe ba. Silently na fara addu'ar Allah ya sa ba yau ko gobe abin nan zai zo mini ba. Kuma fa busy da na shiga ne ban duba period app ɗina ba. Na ga prediction na ranar da zai zo. Na san dai ba zai wuce tsakanin daren yau ɗin ko gobe ba. Tun shekaran jiya nake jin cramps ɗin kaɗan kaɗan na share shi. Yanzu ne da na sha aiki cramps ɗin ya fara yawa. Idan kuma ya fara yawa hakan nan to Aunty Red tana nan tafe kenan in 24 hours ko ƙasa da haka. Thank God shooting ɗin da ake ba wai fuskata ake nunawa ba. Da yanzu fuskata ya nuna discomfort ɗin da nake ciki. Agnes ce ke kula da creatives da kuma tallace-tallace na restaurant ɗin. Idan aka buɗe wajen kuma Jide ne zai zama temporary manager. Idan wajen ya zauna da ƙafafunsa sai a nemo wani manajan daban a training ɗinsa. Lokacin da Jide ya ce "Cut", kwantar da kaina na yi kan kitchen island ɗin ina numfashi sama-sama. Na saba a baya ni kaɗai nake recording videos ɗina da 'yar wayata, tripod da kuma kaka da ke taimakawa wani lokaci. Ni ce director, producer, creator da komai. Yanzu kuma ina girki ne ana ɗauka a gaban mutane. It's overwhelming ga director Jide da ya dage sai komai ya tafi daidai. "Zee, are you okay?" Jide ya tambaye ni lokacin da ya matso kusa da inda nake. Kawai na gaji ne, sorry, gaskiya kin yi aiki yau. Ki je office ki ɗan huta before you go, shoot ɗin gobe babu yawa. Na gyaɗa masa kai. Office ɗin manaja na shiga, na cire rigar chef na mayar da abayar da na saka je da shi class. Na zauna akan kujera, ina jin surutun su Jide suna ta faɗa akan abincin da na girka. Wayata na jawo na duba lokaci, ashe har 5 ta wuce. Sallar azahar kawai na yi, don haka ban ga ta zama ba. Na fara tunanin in yi sallar la'asar a nan ne ko kuma na bari sai na je gida kawai sai na yi. Ƙarshe kawai na yanke shawarar in je gida ɗin don ba zan iya sallah a haka ba, jikina gaba ɗaya warin gumi da kayan miya da spices yake. Bari in tafi gidan kawai in yi wanka in yi sallah.
Dole na nema wa kaina mafita in case abin nan ya zo mini daren yau ko gobe da safe. Kai, mata ma sun ga ta kansu, ga fama da matsalar rayuwa, ga matsalar period duk wata. Wasu ma suna business ɗin suna fama da laulayin ciki ko kuma shayarwa. Kai, duk macen da period yake zuwa mata da sauƙi, to ta gode wa Allah kawai. Gashi an ce yawanci sai mace ta haihu take dainawa. To ni yaushe zan haihu? What if ban haihu ba? Lissafin haihuwa ya sa tunani ya koma kan mutumin da zan aura, Jalal. Da a ce auren soyayya za mu yi, da shi kenan fa, daga aure Jalal zai fara hawa kaina. Ya Allah, ni da Jalal a gado ɗaya? Manne da juna? Probably kissing and maybe naked? Na shiga uku ne ziyada. Me yasa nake irin wannan tunanin? Cikina ya juya a daidai lokacin da marata ta soke ni. Na fara haɗa jakana don na gudu gida, shi gogon ma ko sau ɗaya bai zo restaurant ɗin ba tun da muka fara shooting content. Ni na kawo kaina, don haka ni zan komar da kaina gida. Na tattara kayana har da practical report book da ban san yaushe zan yi ba, idan ba department ɗinmu ba ma. Daga dawowa first semester final year sai su fara bombarding ɗinmu da practicals. Kai ya Allah! Da maganar project za mu je ko kuma practicals. Thank God ma classes ɗinmu yanzu babu yawa, yawanci lectures biyu ne a rana ko ɗaya. Da na fito daga office sai na wuce kitchen, na samu mutanen wajen kowa abinci yake ci, har Agnes ita ma ta samu waje ta ajiye gashin wig ɗinta a gefe tana cin tuwon shinkafa da miyar taushe. "Our chef, har za ki tafi?" Jide ya tambaya yana faman gwaguyan wani ƙashi. "Zan wuce, na ga kaman akwai hadari a garin." Jide ya ce, "I still need to round up some things. Da na kai ki gida." "Yau kuma? Jide, ka daina tsoro ne?" Na faɗa ina masa dariya. "Yawwo, na manta, of course zan tambayi permission daga oga kafin na kai ki." "Kar ka damu, ina fita ma zan hau keke. Bisola, akwai sauran tuwon nan?" Na tambaya ina kallon ɗaya daga cikin staffs ɗin da aka hiring a kicin. Su uku aka ɗauka a kicin ɗin, Bisola da Zainab sai namiji mai suna Tanimu, amma T yake kiran kansa don ɗan gaye ne. Ya iya abinci don yana da experience sosai, in fact da muka yi musu interview da training ya ma fi sauran matan iya aiki. A da duka mata nake so a ɗauka, amma sai na ga T zai iya supervising kitchen ɗin idan bana nan fiye da matan. Bisola Bayarabiya ce, Allah ya sa dai kar ta haɗa kai da Jide su mayar da wajen nan gidan amala. Ok, wasa nake. Ta ce mana a Jos aka haife ta, amma yanzu tana zama a gidan antinta a nan Zaria. Tana da kwalin diploma kuma ta taɓa aiki a restaurant. Zainab kuma 'yar Maiduguri ce, amma tashin Zaria. Ta dai gama secondary school shekara 2 kenan bata ci gaba ba. Kamar fa tuwon ya ƙare, Bisola ta bani amsa. Cabɗi, yanzu duk abincin da na girka ba su rage min komai ba. Jiya da na zo ban ci abincin da na yi ba, amma na ɗauki takeaway na kai wa kaka. Yau kuma saboda na bar wajen shikenan sai su cinye komai? Da ke saboda na talla ne, abincin kaɗan kaɗan nake yi. Amma duk da haka sai su cinye komai, tuwo kala biyu fa na yi. Na fara kallon su ɗaya bayan ɗaya, share ne ma suka yi suna ta cin abincinsu. Cameraman ɗin ma ya rataye kyamararsa a wuya yana cin tuwon masara miyar kuka har da suɗe hannu. Na haɗiye maganar da ya taho mini don ba ni da ƙarfin masifa. Gobe za su ga me zan musu ai. Na juya ina dragging jakata da kuma ledar da ke hannuna na yi hanyar fita. Ina jin ciwon marata na ƙaruwa. A tsakiyar hall ɗin restaurant ɗin, Jide ya kwala min kira. Leda ya miƙo min. "Kin ɗauka zan bari a cinye babu naki ne? Baki ji ina ta masifa ɗazu ba? On a serious note, you are a great cook, Z." Na karɓi ledar a hannunsa ina faɗin, "An gode, manajan gidan girki." Jide ya sa dariya. Lokacin da na fito waje kuwa sai na ga ashe fa hadari ya tarnaƙe sama, ruwa ne yake haɗuwa. Idan ya sauko kafin na kai gida zan sha wahala. Allah dai ya sa na samu keke da wuri. Na yi wa masu gadin plaza sallama na fito. Ai ko taku 10 ban yi ba, na ji horn a bayana. Ban juya ba don a tunanina irin masu tsare mata a hanya ɗin nan ne. Ban gama tunanin hakan ba, motar Jalal ta zo ta wuce ni sai kuma ta tsaya a gabana. Alhamdulillahi, na ji wani sanyi a raina duk da ban san ko Jalal ɗin ne da kansa ya zo ɗauka ta ba ko kuma dai direbansa ya aiko. Kafin na ƙaraso aka buɗe min gidan gaba. Jalal ne. Na shiga motar da sauri don har an fara yayyafi kaɗan. 4 days kenan bai ganta ba. 4 days kenan yana son ganin ta amma ayyuka sun riƙe shi. Yau da safe ya je Abuja ya gana da Uncle Idris akan maganar kai sadaki da za a yi. Direba na ajiye shi a gida, wanka kawai yayi ya canja kaya ya fito ya karɓi key ɗin mota ya taho plaza.
Sai da ya kusa isowa ma sannan ya kira Jide ya tambaye shi ko Ziyada tana nan, dan ya kira numbar ta bata ɗauka ba. Jide ya ce masa yanzu ta fita. Ya hanya? Ta tambaye shi don ya faɗa mata zai yi tafiya jiya. Lafiya, how school? School kam an dawo kenan. Mun fara final battle. Kallonta ya tsaya yi, she looks tired. Da da hali yana so ya bata warm hug ya comforting ɗinta. Ya san ta sha aiki sosai. Shinshina kayanta ta yi sannan ta ce, tuwo muka yi yau, miyan kuka da miyan taushe. Are you okay? Ya katse ta don idan ya barta za ta cika shi da surutunta. Yes, me ka gani? You look weak. Kin ci abinci kuwa? Ko aiki kika tsaya yi tun safe baki ci abinci ba? Au, ta ɗan gyara zamanta. Na ɗauka cewa za ka yi ina warin spices. Kina warin spices ne? Ya faɗa yana ɗan ɗaga mata girarsa. Ah, ta faɗa da ƙarfi. I mean, ka san miyan kuka idan babu daddawa da su citta. Ba wai ka san na fi awa 4 ina kicin kuma so nake a riƙa siyar da abincin gargajiya. Ya faɗa yana mimicking muryarta. Ziyada ta haɗe fuska. Eh ɗin, ai ban gayyace ka ba ka zo. Ni ka tsaida motar ka ma na fita. Ta ɓata fuska ta juya tana kallon window. Me laifina a nan? Ke fa kika fara kawo maganar. Ai abin da ke ranka kenan. Shi sa kake ta wani kallo na tun da na shiga motar ka. Dama wani na iya sanin abin da ke ran wani ne? To me yasa kake kallo na idan ba cewa za ka yi ina warin daddawa ba? Kuma da kake cewa na ce zan siyar da abincin gargajiya. Dama ban ce kai zan siyar wa abincin ba ai. Ai kwana 2 da baka zuwa gidan girki hankalin kowa a kwance yake. Yanzu ka dawo kenan zaka fara. Ta yi shiru. Juyawa ya ganin ta tsayar da surutun nata. Are you okay? Ya tambaya ganin tana ɗan matsa cikinta. Hey, what's wrong? Mu je asibiti ne? Ya jero tambayoyin, rabin hankalinsa na kanta, sauran rabin kuma yana kan tuƙi. Don Allah idan ka ga pharmacy kusa ka tsaya, zan sayi magani, ta faɗa muryar ta kasa-kasa. Me ke damunta? Tashi ɗaya ta switching daga surutu ta koma abar tausayi. Me ya same ki? Ya sake tambaya don gaskiya she looks sick. Tunda ta shigo motar ya lura da hakan. Ba komai. Ba komai kuma? Kwantar da kanta ta yi still tana matsa cikinta. Sunshine, please, me yake damun ki ne? Wannan karan muryarsa cike take da damuwa. Ta ɗago ta ce, ba komai, idan na sha pain reliever zan ji sauƙi. Bari mu je asibiti. Kayya, wai sai na fito maka da komai fili ne? Idan ka ga mace tana haka ai ka san me take nufi, ni ka kai ni pharmacy zan sayi magani. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ta ya zai san me yake damunta idan bata faɗa masa ba? Lokacin da ya parking a daidai wani pharmacy da ke bakin titi, ruwa ya riga ya ɓarke sosai. Yana gani tana yunƙurin fita ya dakatar da ita. Wani magani za a siya miki? Diclofenac. Shi kaɗai? Eh. Ko tunanin ɗaukan lema bai yi ba, ya fita ya sa kansa cikin ruwa ya shiga pharmacy ɗin. Minti 4 sai gashi ya shigo motar, kayansa ya ɗan jiƙe kaɗan. Ya miƙa mata ledar har da ruwan gora. Ki sha yanzu. Yana kallo ta ɓalli maganin guda biyu ta sha ta kora da ruwa. Sorry ko? Are you sure wannan maganin kaɗai zai miki? Ta gyaɗa masa kai ta ce, shi nake sha. Sai da ya tada motar suka fara tafiya sannan ya sake tambayar ta me yake damunta. Shiru ta yi bata ba shi amsa ba. I'm worried, Ziyada. Please ki faɗa min abin da ke damun ki. Ƙasa-ƙasa ta ce, cramps. Cramps? Ya maimaita. Abin da ta faɗa sai ya sake sa shi confused. Me ya jawo haka? Dama yana miki haka ne? Ta gyaɗa masa kai. Sorry, ya furta don baya so ya takura ta. Saboda ruwan da ake, dab ƙofar gida ya parking motarsa. Ya ce mata ta tsaya ya ɗau lema a baya ta shiga da shi, ta ce masa kar ya damu za ta shiga gidan a haka. No, ba za ki fita a haka ruwa ya taɓa ki ba. Ya fita da sauri ya ɗau lema a bayan mota ya buɗe. Shi da kansa ya buɗe mata ƙofa ta fito, ya riƙe mata lemar saboda akwai kaya a hannunta. Raka ta yi har bakin zauren gidansu sannan ya juya ya koma ya shiga mota. Yana shiga ya jawo wayarsa ya browsing me yake jawo cramps na ciwon ciki ga mata. Daga kalmar menstruation da ya fara gani ya fahimci abin da ke damunta. Dariyan kansa ya fara na rashin sanin duk waɗannan abubuwan. Ya san mata na period but bai taɓa sanin suna shiga pain har haka ba. Cassandra ba ta ciwon mara. Janan ma dai as far as he knows ba ta irin haka. Mutane biyu kenan da ta dalilinsu ya kamata a ce ya san Mata na fama da matsanancin ciwon mara idan suna period. Maimakon ya koma gida, sai ya sake komawa pharmacy. Da ya fito, sai ya shiga wani babban provision store da ke gefen wajen ya yi siyayya. Gidan su Ziyada ya dawo, zuwa lokacin ruwa ya tsagaita sai yayyafi. Kiran lambar Ziyada ya yi, daga yanayin yadda ta ɗau kiran ya san a kwance take. Ce mata ya yi ta turo yaro waje ya zo ya karɓa mata saƙo. Ya jira kusan minti 5 kafin wasu yara su biyu suka zo wajen motarsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.